المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ina yan uwa sallama a wannan taro mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda yake mun saba a duk rana irin wannan, bayan mun karanta wani abu na Alkur'ani a matsayin wannan makaranta ta Shababul Qur'anil Murattal, muna ɗauko wani abu wanda yake ya danganci janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu tunatar da juna a kansa. To yau ma in Allah ya yi za mu faɗi wani abu wanda yake ya danganci Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen sansa da kuma girmama shi da kuma yi masa biyayya a matsayinsa na Rasulullahi, a matsayinsa na wanda ba za ka sadu da Allah ba sai ta hanyarsa, a matsayinsa na wanda ba za ka san Allah ba sai ta hanyar abin da ya zo da shi, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa domin ya fitar da al'umma daga cikin duhai na bautawanin Allah, duhai na zalunci, duhai na ɓata, wanda shine Allah ya turo domin ya haskaka wa al'umma hanyar mafita. Hakika mun sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana akan mu yi da'a gare shi, ya wajabta mana mu yi da'a ga manzansa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya sanya wa kansa wasu haƙoƙi da yake da su akan bayinsa. Allah yana da haƙƙi a kanmu, wanda haƙƙin nan wani mahaluki baya wa Allah tarayya a cikin wannan haƙƙi. Shine mu bauta wa Allah shi kadai, kada mu haɗa shi da wani abokin tarayya ga dukkanin abin da yake haƙƙi ne na Allah. Hakanan Allah ta'ala ya sanya wasu haƙoƙi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake kan al'umma, ma'ana dole al'umma su ba wa manzon Allah wannan haƙoƙin, wanda wani mahaluki baya samun irin wannan haƙoƙin wanda yake wajibi ma manzon Allah. Haƙƙin manzon Allah a kanmu shine wajibi ne mu so manzon Allah, wajibi ne mu yi da'a ga manzon Allah, wajibi ne mu bi shi, wajibi ne mu girmama shi, wajibi ne mu mutunta shi fiye da yadda za ka mutunta dukkanin wani makhaluki. Kuma za ka yi wannan ne akan haddi na shari'a kamar yadda manzon Allah ya koyar da kai. Kada ka yi sakaci wajen ba da wannan haƙƙi, kada kuma ka wuce gona da iri cikin abin da yake bai kamata ba, kamar yadda za mu sami irin waɗannan da yawa a cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka taƙaita wajen ba da haƙƙinsa. Annabi yana faɗakar da su, a'a, haƙƙinsa fa ya fi ƙarfin wannan, kamar yadda za mu ji. Wasu kuma sun zo sun wuce gona da iri wajen janibin manzon Allah, manzon Allah ya taka musu birki, ya ce al'amarin ba haka yake ba. Abu ne wanda yake sananne ga dukkanin musulmi cewa imanin musulmi baya tabbata sai da san manzon Allah da girmama shi da kuma yi masa biyayya. Shine kamakin annabawa, shine ƙarshen manzannin Allah da Allah yake turo a wannan duniya. Shine ma'abocin ɗabi'u masu girma da irin shaidar da Allah Tabaraka wa ta'ala yi masa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana matuƙar kwaɗayi ya ga cewa al'umma dukkaninsu sun shirya. Yana a ƙoƙarin sama yana shiga damuwa saboda in ya ga mutane sun ƙi shiga, sun ƙi bin tabarkin shari'a, yana samun damuwa a cikin rashin imanin bayi.
Wanda har Allah ta'ala cikin ayoyi da yawa yake haƙurtar da shi da irin wannan damuwa da yake yi, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kamar zaka kashe kanka ya Rasulullah dan bas kasance mu'minai ba. Da kuma inda Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Lalle haƙiƙa wani babban manzo ya zo muku daga cikin ku, Allah ya ciro wannan manzan. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai cuce ku yana damunsa. Ka zo ma'ana ka ji irin san da manzan Allah kai yake maka, yace abin da zai cuce ku yana damunsa. Harisun alaikum, mai kwaɗayin shirya ku ne, yana kwaɗayi ya cewa kun shirya. Kuma bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma mai tausayi ne, mai jin kai ne ga mu'minai. Wannan ayar kadai idan ka ji ta, ka san duk wanda yake son ka ya kamata ka so shi, duk wanda yake son kakka cutu ya kamata ka so shi, duk wanda yake kwaɗayin sai ka shirya ka samu ta goma shi daga wajen Ubangiji ya kamata ka so shi, duk wanda yake tausayi yake jin kai gare ka ya kamata ka so shi. To haka Allah ya faɗa mana manzon Allah yanda yake tsakaninsa da mu'minai. Duk yanda zamu koro abubuwa da suke bayuwa suke wajarta mana lalle mu so manzon Allah, lalle mu girmama shi, lalle mu yi da'a, to duk wannan ba za mu iya ba da irin haƙƙin nan nasa ba. Abin da ya kamata wato mu so shi. Shi yasa Alkur'ani ya faɗakar da mu zuwa wasu abubuwa da za mu iya ba da wasu daga cikin haƙoƙin nan. Daga cikin abin da Allah ya shiryatar da mu, ya shiryatar da mu da lalle mu dinga masa salati. Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati gare shi, ku yi gaisuwa, ku yi sallama gare shi, sallama mai yawa. A wannan haƙƙi da Allah yake so ya ba mu umarni mai masalati, Ubangiji ya zo da wani usulubi na zance wanda ba a taɓa samun usulubi irin wannan ba. Allah ne zai baka umarni, amma farko abin da ya fara ta ce umarni da zan baka ni ma ina yi, mala'ikuna ma suna yi, ko ma ku yi. Waje ce ba zai yi ba. Allah ce ni ma ina yi. Mahalicin fa wanda yake shine sama da shi, ice ina yi, mala'iku ma suna yi, sai ce kuma bayi ku yi salati gare shi. Kuma ce hakika waɗanda suke cutar Allah, suke cutar manzan Allah, Allah ya tsine musu a duniya, Allah ya tsine musu a lahira, kuma Allah ya musu tanadin azaba wadda take ta wulakanci. Daga cikin waɗannan haƙoƙi na manzan Allah shine kada mutum ya gabatar da wani abu a gaban manzan Allah. Ma'ana ya kamata komai za a yi, wato abinda a gabatar da annabi akan wannan abu. Komai za a yi, a yi abinda wato annabi ya ce a yi, a dinga gabatar da manzan Allah akan komai. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ga cikin haƙoƙin nan Allah ya koya mana biyo manzon Allah bayan yi masa salati, sai Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku gabatar da wani abu a gaban Allah da gaban manzon Allah. Ma'ana kar ku gabatar da wani abu ku ƙetare lamarin Allah, ku ƙetare lamarin manzon Allah. Wattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tsoron Allah. Hakika Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Ya ku waɗanda ga kuma wani haƙƙin kuma, Ya ku wanda suka yi imani, kada ku daga sautinku sama da sautin manzon Allah. In ana zama a wajen manzon Allah, kada ku dinga daga muryarku sama da muryar manzon Allah. Wala tajharu lahu bil qawl, kada ku dinga bayyana zance gare shi, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana shashin ku ina mutun shashi kaza kaza kaza. Don gudu gurin manzon Allah ka ku yi haka. Sai Allah ya ce li an tahbata a'malukum, domin kada ayyukan ku su ɓaci. Wani ayyuka ne suke bata ayyukan ahiri da bawa? Shine shirku billah. Ma'ana an kai wa Allah tarayya, innahu man yushrik billahi faqad harama Allah alayhi jannata, ko da yake cewa faqad habita amaluhu wa huwa fi kafirci, wanda ya kafirci wa Allah faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. To kafirci ne yake rusa aikin baba. To ashe shi sai Allah ya ce to yi wa manzon Allah ma rashin yi wa annabi ladabi, shi ma wannan yana rusa aikin bawa. Ta ce an tahabata a'malukum. Abin da yasa aka ce ku daina daga sautin ku a gaban manzon Allah, ku daina bayyana zance kamar in kuna zance da ƴan uwanku, domin hakan zai rusa ayyukanku ne. Wa antum la tash'uruna, alhalin ku ba san ayyukan ku sun riga sun rushe ba. To kaga wannan shi ma ladabi ne da Allah yake gaya mana, da kuma hatsarin yin haka. Kuma wannan malamai suke cewa gashi Allah ya haƙi ne da manzon Allah yake a raye. Shi da malamai suke cewa har bayan ma rasuwan manzon Allah, har bayan wafatin manzon Allah, cewa idan mutum ya je masallacin Annabi ana so ya kasance yana ya dinga yin ladabi, ya dinga yin ladabi. Shi yasa mutum kada ya zo ko da gaisuwa ka je, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya afdal khalqillah, assalamu alayka, a hankali da nutsuwa da mutuntawa, ka tabbata cewa ka zo guri mai girma, ba za ka dinga yi da rashin ladabi ba. Shi yasa Sayyidina Umar wata rana a masallacin manzon Allah, wasu mutane suka zo suka dinga irin hargowa, suna ɗaga muryoyinsu, suna magana ba ladabi. Sai zo sai shi a kirawo su, sai shi a ina kuke? Suka ce ai baki ne da ba shi yan Madina ne. Ce a'a, ba daga Madina suke ba, wato suna ƙauyuka ne suka shigo. Sai ce wallahi da ku ce to wannan ne ce ku, da a ce ku mutanen Madina ne, da sai na sa an ladabtar da ku. Ya ce a masallacin Annabi kunan ga wannan hargowa? Saboda domin ga annabi a kusa da masallacinsa, ga gidan annabi ga kusa da inda yake kwance, ku kuna hargowa. Yace da sai na ladabtar da ku. Kuma daga cikin wayannan haƙoƙi da ya kamata mu gwala wajen girman manzon Allah shine Allah ya hana mu mu kirawo shi da sunansa, kace ya Muhammadu. Allah ya hana wannan saboda girmamawa gare shi da mutuntawa. Sai dai ka ce ya Rasulallah, ka ce ya Nabi Allah, ya Abal Qasim. Ka kirawo shi da matsayin da Allah ya bashi, ya Rasulallah ko ya Nabi Allah, ko kai masa alkunya domin girmamawa, ya Abal Qasim. Amma ba za ka taba samu ba wani sai cike shiga ya Muhammadu, ba zai yi haka ba. Allah ya hana wannan. Shi ma wannan ladabin wa ya ce ai masa? Allah ne ya ce ai masa. Ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran manzon Allah ya kasa tsakaninku kamar kiran shashinku ne daga shashi. Kad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Kuma Allah ya san waɗanda suke zare jikinsu a ɓoye suke fita. Ma'ana in ma kana gurin manzon Allah ma ba ladabi ne kai ka tashi ka tafi ba, a'a, ba yau manzon Allah haka, sai an nemi izini. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke saba umarninsa, lalle su falyahdhar, su tsoraci kada wata musiba ko wata fitina, kada wata fitina ko wata azaba mai radadi ta same su. Duk yanda ka ji Allah ma ya kira sunan manzon Allah cikin Alkur'ani balo balo, zaka samu cewa a bayani ne ya koro, amma ba kira yi masa ba. Me yasa Allah ya masa irin wannan? Ya masa ne dan a koyar da mu. Ba za ka taba samu ba a hadisi A al'ayar Qur'ani ko hadisi kudusi an ce Allah ya ce ya Muhammadu, ya mu a'a, ba ce ya Muhammadu, sai dai kira shi da mukaminsa, ko ya ce ya Rasulallah, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Saboda me? Dan ya koya mana. In ka ji kalmar ya zo balo-balo Muhammadu, to bayani ake so a yi. Ana so ne a maka bayani, bayani ne ya koro, ba kira ba ne ba, bayani ne dan a maka balo-balo, kuma bayanin ya fito a bayyane dan kada ka je maka dinga wani tawili. Shi yasa sai ka ji bayanin ya fito sosai, kamar da kake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Bayani ne ya koro. Muhammad bai zamo ba face wato rasulun, manzan Allah ne, wanda wasu manzanni sun shuɗe kafin sa. Afa in mata, yanzu in ya rasu ko aka kashe shi, sai ku juya ku bar addini. To ana so bayani ake so a yi. To kuma bayanin dan ka gane sai aka fito da shi bayanin tsuran sunan, amma ba kira ba ne ba. Haka nan ma kuma a suratul Ahzab ko da Allah yake so ya bayanin a hana yin tabanni, sai ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Nan ana so a kauda wata al'ada, kuma nan ma ana so a faɗi matsayinsa, kuma ana so a faɗi wata doka wadda dokan nan za ta kasance har bayan tashin alkiyama. Dokan nan in ba a faɗi sunansa ƙwalo-ƙwalo ba, wani yana iya zuwa ya yi tawili, a ce ana ce Muhammadu bai zamo ba uba ga wanda daga cikinku. A'a, ba uba ne ga abin, a'a, walakin Rasulallah. Uban da aka kore a nan ana nufin uba wanda yake wanda za a ce ya haifi wanda daga cikinku, ko kuma uba wanda hukunce-hukuncen shari'a za ta hau kansa, yanda mutum zai gaji a babansa, yanda idan babansa ya auri mace to shi ba zai aura ba, to wani ake so a kauce. Ta ce walakin Rasulallah, annaba. Ta uku kuma a cikin suratul Muhammad ko innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wal ladzina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbi. Suka yi imani da abin da aka saukarwa da Muhammad, nan ma so ake bayani ne ya kono. Sannan guri na huɗu da Allah ya bayanin yana so ya faɗi matsayin manzan Allah, sai ce Muhammadun Rasulullah, wanda shine matsayinsa. Muhammad jakadan Allah ne, wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, tarahum, zaka gansu suwa waɗanda suke tare da shi, sahabbansa kenan. Tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sahabbansa wanda suke tare da shi zaka samu cewa masu yawan ruku'u ne, masu yawan sujjada ne, kuma suna neman fadalar Allah, suna neman yardar Allah. Allah yi wa sahabbansa shaida cewa masu neman fadalar Allah ne, masu neman yardar Allah ne. Shi yasa duk wanda ya zo ishe da kai sahabban manzon Allah yan neman duniya ne, ka ce haka ka ce, shi kuma Allah ga abin da ya ce. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Waye ba su wannan matsayi? Ba ni na faɗa ba, ba kai ka faɗa ba, ba shine ya faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Yanzu zaka ajiye maganar Allah ka fi maganar wani? Allah ya ce tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Suna da yawan sujjada, suna da yawan ruku'u, suna neman fadalar Allah da yardar Allah. Shi kuma Allah da ya tashi wannan bayani sai ce zalika masaluhum fit tawra. Wannan bayanin da na yi na nasu masu yawan sallah don neman yardar Allah da fadalar Allah, Allah ya ce haka ne bayanin su a cikin attaura. Mene attaura? Littafin Annabi Musa. Wata fadala ce kafin ka zo duniya da shekaru ɗaruruwa Allah ya yi bayanin kama a cikin littafi nasa a baya. Allah ya ce Sai kuma ce kuma wa masaluhum fil injili, misalin sa a cikin injila kuma kazar'in akhraj shatahu, ai zuwa ƙarshe. To yana ɗaya daga cikin dalilai kuma da suke dalilai. To nan mun bayyana dalilan da za su sa lalle mutum ma ya zo manzon Allah suna da yawa. To daga cikin dalili kuma da yake bayyana san manzon Allah kuma kana girman manzon Allah shine ka gabatar da shi a gaban kowa, ka fifita shi akan kowa, ka gabatar da zancensa akan zancen kowa, ka gabatar da hukuncin da yayi akan hukuncin kowa. Wanda shi ina daga cikin nuna san manzon Allah da kuma girmama shi, cewa kana ƙudirewa manzon Allah gaba yake da dukkanin wani makhluki. Manzon Allah ya fi dukkanin wani makhluki, kuma manzon Allah maganarsa abin gabatarwa ce, maganarsa da hukuncinsa shi ne abin gabatarwa akan maganar wani ko hukuncin wani. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake nema. Allah ta'ala ya fifita shi akan gabaki ɗayan halitta, tun farkon halitta da ƙarshen halitta Allah ya fifita shi. Shine cikamakin annabawa, shine shugabansu, shine jagoransu. Da kansa ya faɗi bayanin kansa, ya faɗa ne kamar yadda ke annabi yana da tawadu'u, ga tawadu'u kuma yana so yi wa mutane ya faɗa musu matsayin shi waye, kuma matsayin shi waye ne kuma addini ne. Shi ne ke cewa ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu. Ce wala fakhara, ba na faɗa don alfahari ba, sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ya faɗa domin ka san wannan yana daga cikin addininka. Shi kuma baya yin kwange, tunda wannan addini ne to dole ya faɗa. Ce wala fakhara, ba dan alfahari ba. Wa ana wa awwalu man yashaqqu anhu alqabru, ni ne farkon wanda kabari zai kece ya fito ranar alkiyama. Wa awwalu shafi'in, ni ne farkon mai yin ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ni ne farkon wanda za a ba wa ceto, ko kuma farkon wanda in ya ceto za a karɓa. Wanda ka san bayan wannan, ka san ceto guda nawa ne? Guda huɗu ne ko biyar. Guda a cikin guda hudun nan ko biyar, guda biyu ina san ko biyu ne na manzon Allah ne kawai. Guda ɗaya ne malamai suka yi saɓani, shin wani ne wa annabi tarayya ko kuwa ɗaya ne kuma na sauran dukkanin mutane. Shi yasa wata zai magana akan ceto ranar alkiyama. To kaga wannan ya faɗi matsayinsa. Haka nan Bukhari ya rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Hisham yake cewa mun kasance tare da annabi yana riƙe da hannun Sayyidina Umar dan Khattab. Sai Sayyidina Umar ce ya Rasulullah, wallahi kai ne mafi soyayya kowane abu a duniya da nake so, ba abin da na fi so in ban da kai sai dai raina. Ma'ana raina ce kawai zan ce ina ƙauna tafiye da kai. To ka san sabai a dama ai a san ake koya masa addini. To sai na Umar ya koro magana da bai san hukunci ba, yanzu a faɗa masa hukunci. Sai ce la ya Umar, sai ce wallazi nafsi biyadi, ya ce na rantse wanda raina take hannunsa, hatta akunu ahabbu ilayka min nafsika, sai ka so ne fiye da yadda zaka so kanka. Me yasa ya faɗi wannan? Bayanin addini yake yi. Faqala lahu Umar fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya Rasulullah, wallahi tunda abin haka ne, imani ake nema, wallahi ina son ka fiye da yadda nake son kaina. Fa qasha ne shi al'ana ya Umaru, sai ce Umar yanzu imanin ya cika, yanzu imanin ya cika. Kuma za ka fahimci wannan, sahabbai sun ɗabbaka wannan, sai ka karanta yaƙin Uhud. A yaƙin Uhud wanda mun san yadda aka sami, wato aka sami karaya daga ɓangaren muminai sakamakon saɓawan umarni da aka yi na manzon Allah, wanda a wannan lokacin mushrikai gabaki ɗaya sai suka yi wajen manzon Allah ana so a kashe shi.
Wanda sai da aka she sahabbai guda 10 wajen kare manzon Allah. Sahabbai 10 wajen kare manzon Allah. Akwai wanda ya sa bayansa aka dinga harbi, wani an kawo harbi sai ya kare da jikinsa, sai ya hau jikinsa, sai da aka shi mutane 10 suna wajen kare manzon Allah. An tambayi Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da a gare shi, aka ce kaifa kana hubbukum li rasulillah, wai wani irin so kuke wa manzon Allah ne? Sai dina Ali aka tambaya, an tambayi masu abu, wani irin so kuke wa manzon Allah ne? Sai ce kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina wa min al-ma'il barid ala adh-dham'i. Yace wallahi shine mafi soyuwa gare mu daga dukiyarmu, mafi soyuwa gare mu daga ƴaƴan da muka haifa, mafi soyuwa gare mu daga iyayenmu, mafi soyuwa gare mu daga iyayenmu mata da suka haife mu. Wallahi shi muna son manzon Allah fiye da yanda za mu so ruwan sanyi lokacin da muke cikin tsananin kishi. Ka san mutum yana cikin kishirwa sosai, ba abin da yake so irin mai ruwan sanyi, to ruwa mai sanyi. To san da muke wa manzon Allah ya fi wannan. Abu Sufyan da kansa yake ba da shaida da ya gani, yace ma ra'aytu minan nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace la, ban taba ganin mutane ba, ban taba gani daga mutane ba wanda wani yake son wani kamar irin san da sahabban Muhammad suke wa Muhammadu. Ce ban taba ganin, ice ya ga son wanda yake ya wuce yadda ya sani, ƙarshen so ya gani. Akan wannan gaba kan cewa kuskure ne babba, wasu kuma ana samu su fifita wasu mutane akan manzan Allah. Fifita wannan kai tsaye mutum ya furta ya ce ai kaza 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 kaza, ko kuma a'a ba kai tsaye ba, a'a mutum ya yi wasu abu, idan ga wasu abubuwa da suke nuni kan cewa wayannan abubuwan yana nuni kamar cewa wasu sun fi manzan Allah. Kamar za ka ji mutum yana cewa wai ko duk wani abu da aka samu a wajen manzan Allah ba za mu karɓa ba ta biyo ta hannun wane, to wannan wane daidai ke da annabi? To kuskure ne babba, kuskure ne babba. Domin babu wata dama, babu wata hanya a musulunci da za a fifita wani mutum ko ma a daidaita shi da manzan Allah. Kowa irin wannan mutum, babu irin wannan wanda yake tunanin cewa zai iya daidai ba wani mutum matsayi irin na manzan Allah, ko kuma yana ganin cewa zai fifita wannan mutum akan manzan Allah, to ya je ya nemi wani addini ba addinin musulunci ba. Amma addinin musulunci babu ƙofa, ba a haɗa manzan Allah da wani. Shi yasa daga cikin hukunci na shari'a, yi wa annabi izgili ko mutum ya wani abu wanda yake nuni da akwai kaskanta manzan Allah ko wulakanci, wannan yana kaiwa ga gabawa zuwa kafirci, yana kaiwa gabawa ifta daga cikin ka'ida ta addinin musulunci. Kamar da Allah ke cewa qul, kace da qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kace da su yanzu da Allah da ayoyin Allah da manzan Allah ko kasance kuka wa izgili, to la ta'taziru, kada ku kawo wani hanzari, kada kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafirta bayan imaninku, ko kuma kun kafirta bayan imaninku. Domin wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa bawa yake barin addinin musulunci, shine kafircewa Allah ko ayoyinsa ko manzan Allah, ko yin izgili ga Allah ko izgili ga manzan Allah ko izgili ga ayoyin Allah. Idan muna so mu ga wani samfur na soyayya da ake wa manzan Allah, bari mu ba da misalai guda biyu kaga irin san bayan wancan bayani na Sayyidina Ali da Allah ya kare da a gare shi da yake magana akan irin san da suke wa manzan Allah. Amin. Akwai Urwatu ibn Mas'ud as-Sakafi. Urwatu ibn Mas'ud as-Sakafi Allah ya kare da a kafin ya musulunta, lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, a Qurayshawa sai suka turo Urwatu ibn Mas'ud as-Sakafi ya tattauna da manzon Allah akan ba za su yi da manzon Allah ya shigo ya umara ba. To da Urwatu ya zo ya tattauna da manzon Allah, to da ya tattauna da manzon Allah, sahabban manzon Allah, sai ya koma gurin Qurayshawa. A lokacin ne ya faɗa wa Qurayshawa wani bayani, bai musulunta ba a sannan. Wannan bayani da yayi shine wanda tarihi bai kiyaye shi. Yana zuwa sai yake ce da mutanensa, suka ce ya ka gani? Sai ce ayi qaum, ya ce kai ya ku mutane na, wallahi laqad wafattu ala muluki, kun san dai na ziyarci sarakuna, sarakunan duniya, na ziyarci sarakuna, wa wafattu ala Kaisar wa Kisra wanda Jashi. Ya faɗi manyan sarakuna da suke da girma a wannan zamanin. Ya ce kun san na je gun sarkin Kisra, na je gun sarkin Kaisaru, na je gun Najashi, manya-manyan sarakunan duniya wanda suke da mulki. Ice kun san dai na je gunsu. Wallahi ma ra'aitu malikan qattu, ice kai ban taba ganin wani sarki ba da dai yu'azzimuhu ashabuhu, da mutanen wannan sarkin suke girmama wannan sarkin, ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, kamar yadda sahabban manzo Allah suke girmama Muhammadu. Yace wa'incan sarakuna kaga ana ba su, ana girmama su ko girma ake ba su dan duni. Abinda ka bayani ke so ya nuna, me yasa wa'in shi ba basarake ba, manzon Allah ba basarake ba, ba wani wanda yake azabtar da mutane in musu mabiyayya ba, ba wani wanda yake ɗauko dukiya ya baka in kuma biyayya ba, kamar yadda ake wa sarakuna. Ana wasu ana girmama su don tsoron sharrin su, wani ana girmama su don tsoron dan kwaɗayin abin da yake hannun su. To amma gashi duk da haka yadda sabon manzon Allah suke yi wa manzon Allah, wayancan sarakunan da ba su samu ba. Me yasa? Wayancan duniya suke wa, wayannan kuma lahira suke wa. Shine magana yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To shine karatun da zai fito a wajen. Sai ce na ga wayannan, na ga yanda mutanen su suke girmama sarakunan su. Yace amma wallahi ban taba ganin wanda suke girmama mutanen Muhammadu ba irin suke Muhammadu. Me yasa ce Muhammadu? Domin a sanan bai ma imani da shi ba. Sai ya bada misalin abin da ya gani. Sai ce wallahi in tanahama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Yace idan yayi kaki, kakinsa baya jira ƙasa, sai dai jira da a tafin ɗaya daga cikin hannunsu. Fadallaka biha wajhahu wa jildahu, sai ya shafe jikinsa, ya shafe abin ɗinsa. Ka san daman shi jikin manzon Allah mai albarka ne, guminsa mai albarka ne, miyansa mai albarka ne, jininsa mai albarka ne, komai nasa mai albarka ne. Yana ɗaya daga cikin khasa'is na annabawa. Khasa'is ma'ana abubuwan da suka keɓanta da su ba za a yi waninsu ba. Ina san shi yasa kamar ma ai me ina san ko mai risala mai Izziya ne faɗa ko cewa bayan gidan annabawa da baulinsu ko ba najasa bane ba ko? Ina san mai risala ne ko? Ka gani hatta jinin manzon Allah ba najasa bane ba, kuma ba an hana shan jini, amma an sha jinin manzon Allah, manzon Allah bai inkari ba. Wata ta ga bawalin manzon Allah ta shanye, annabi bai inkari ba. Ina cikin khasa'is na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi bin Zubair yana san shine ya shanye jinin manzon Allah. To shine yake cewa to kaga irin waɗannan yana daga cikin khasa'is na manzon Allah, cewa da miyansa da kaza ɗinsa dukkaninsu abin nan. Kuma waɗannan yana daga cikin khasa'is na manzon Allah. Me yasa malamai suke cewa irin gashinsa Tufar da ya sa a jikinsa, in ya sa tufa a jiki, wannan tufar mai albarka ce, sahabbai karɓa suke yi. Gashinsa mai daraja ne da shi, guminsa daraja ne, ana yin tabarruki da dukkanin jikin abin da ya fito daga cikin manzon Allah. Ko da wannan abin da jasa ne, to a wajen waninsa, to shi ana samun tabarruki a wajen manzon Allah. To amma wannan annabi ake yi wa. Me yasa ba za a yi wani annabi ba? Shine musulman farko annabi kawai suke yi wa. Musulman farko sun san darajar Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, amma ba su yi musu irin wannan. Ashe annabi kenan ake wa. Musulman farko sun san darajar Nana Fatima, sun san darajar Hassan, sun san darajar Husaini, amma ba su haka. Wa suke yi wa? Bazan Allah suke wa. To ne ina ga cikin hasa'is na annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wa idza amarahum ibtadaru amrahu, in ya Umar su umarni nan da nan da gaggawa zaka sun zartar da wannan umarnin. Wa idza tawadda'a kadu yaqtuluna ala wudu'ihi, in yi alwala kamar za su kukawa, za su yaki akan ruwan alwalarsa, tabarrukin ruwan da ya fita daga cikin manzon Allah. Wa idza takallama, in yi zance, khada'u aswatahum indahu, sai su rankwafar da muryarsu a gabansa. Kaga wancan umarni kenan ko wanda muka yi bayani ko, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa taqulu la tarfa'u aswatakum in fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum. Kaga wannan mutubawan Allah shi bai san ayar ba, amma yana fassara mana sahabbai sun dabbaka wancan umarni na manzon Allah, na Allah ta'ala. Ce wai za ta kallama in manzon Allah yayi khada'u aswatahum indahu, sai su rankwafar da muryarsu nan gare shi. Wa ma yuhidduna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu, ba sa kura masa ido haka su ta kallon sa saboda girmamawa gare shi, sai dai kawai su haka, amma su tsira masa ido haka kuru-kuru haka, ba su manzon Allah haka. Sai me yake me sai ce ta'ziman lahu, dan girmamawa gare shi. Wannan shine abin da Urwata ibn Mas'ud al-Thaqafi, wanda kafin ya musulunta yake ya ga wannan, izo yana faɗa wa Qurayshawa, su sa ta saka masa labarin yaya tattauna ku da maza Allah ce kai ku da ka kuna magana tattaunawa, na ga abin da ban taba gani ba, na ga abin da ban taba gani ba. Shine sai yi wannan bayanin wanda tarihi ya riƙe mana wannan bayani. Kuma kun san wannan uwarsu ɗin nan shine wanda manzon Allah da yana bayanin sakowa annabi Isa, ya ce zai zo a ƙarshen zamani kamar su ɗaya da Urwatu ibn Mas'ud. Shine wanda manzon Allah da yake kamanta sai da annabi Isa ya ce yana yin kama da Urwatu ibn Mas'ud. Shine wannan Urwatu ɗin nan bayan ya musulunta annabi ke ba da bayani kamar da annabi waje ga maka wannan. Yana wannan hadisi Bukhari ne ya rawaito shi. Yana daga cikin nuna girman manzon Allah. Ku ji wannan, Abbasu bafan manzon Allah ne, kuma manzon Allah yana ba shi girma na matsayin kanin mahaifinsa. To an tambaye, to shi Abbasu shine kamar ƙarami a 'ya'yan Abdul Muttalib, shine ƙarami a 'ya'yan Abdul Muttalib, ma'ana shine to amma shine ake ganin kamar shekarunsa sun dan za su yi kusan daidai da na manzan Allah. To sai aka tambayi Abbas, a ce Abbas bafa manzan Allah, anta akbaru min Muhammadin, wai shin kai ne babba tsakaninka da Muhammadu? Kai da Muhammadu waye babba? Ku ji yanda ake iya magana. Sai ce kala, sai a ce huwa akbaru minni walakin ana asannu. Sai ce a Muhammadu ne babba, sai dai na fi shi yawan shekaru. To kaga ladabi, me yasa yana tsoron kada ya so ladabi? Dan ce da kai wani babba ce a ni ne babba, ai kuwa sa abin da yake nufi, ma'ana babba a me, a shekaru. Amma sai ce kai, tunda da manzan Allah ake magana, ba a wasa ga janibin manzan Allah, ba a wasa ga janibin manzan Allah. Sai ce a'a, sai ce Muhammadu ne babba, amma na fi shi yawan shekaru.
Ina domin na san ko ana ina san ko kamar shekara 2 ba manzon Allah ne. Sai shi a shi ai na fi shi dai, ya fi shi dai yawan shekaru, amma shine babba. To haka ake wa janibin manzon Allah. An gane ko? Wannan shi ake yi domin a ga girma da muhibba da mutuntawa ga janibin manzon Allah. Shi yasa sahabbai suke yin kaffa kaffa dan kada mutum ya zo yayi abin da yake bai dace ba. Yasa zaka samu cewa an kana tarihi, dukkanin wanda ya wani kuskure a janibin manzon Allah, za ga ya samu kansa cikin damuwa. Ya iya sa Abu Lubaba ko wanda ƙarshe zuwa ya je ya daure kansa, yace ba mai kwance ni har sai manzon Allah, saboda ina ganin yayi wani abu daga janibin manzon Allah wanda bai kamata yayi ba. To haka ya kamata cewa 'yan uwa mu ɗauki girma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ina bana son mu ce ƙarfe 8, wani mu dan dakata a nan. Da tabarakta ya Allahu rabbi laka sana, fahamdan li maulana wa shukran li rabbina ikal husna wa asrariha allati aqamta biha al-aqwan min hadratil ghina. فندعوك يا الله يا مبدع الورى يقينا يقينا الهم والكرب والعنا. وهبنا معارفا ولطفا وإحسانا ونورا يؤمنا، وسر يا رحيم العالمين بجمعنا إلى حضرة القلب المقدس وحدنا. ويا مالك ملك جميع عوالمي لروحي وخلص من سواك عقولنا. وقدس يا قدوس نفسي من الهوى، وسلم جميعي يا سلام من الضنا. ويا مؤمن هب لي أمانا وبهجة، وجمل جناني يا مهيمن بالمنى. وجد لي بعز يا عزيز وقوتي، وبالجبر يا جبار بدد عدونا. وكبر شؤوني فيك يا متكبر، ويا خالق الأكوان بالفيض أمنا. ويا بارئ احفظنا من الخلق كلهم بفضلك، واكشف يا مصور كربنا. وبالغفر يا غفار محص ذنوبنا، وبالقهر يا قهار اقهر عدونا. وهب لي يا وهاب علما وحكمة، وللرزق يا رزاق وسع وجد لنا. وبالفتح يا فتاه عجل تكرما، وبالعلم نور يا عليم قلوبنا على خير حالة. ويا باسط الأرزاق بسطا لرزقنا، ويا خاف فضل للقلوب تحببا، ويا رافع ارفع ذكرنا وعلي قدرنا. وبالزهد والتقوى معز أعزنا، وذلل بصفو يا مذل نفوسنا. ونفذ بحقي يا سميع مقالتي، وبصر فؤادي يا بصير بعيننا. ويا حكم يا عدل حكم قلوبنا بعدلك في الأشياء وبالرشد قونا. وخف بلطف يا لطيف أحبتي، وتوجهم بالنور كي يدركوا المنى. وكن يا خبير كاشفا قلوبنا، وبالحلم خلق يا حليم نفوسنا، وبالعلم عظم يا عظيم شؤوننا، وفي مقعد صدق الأجل أحلنا. غفور شكور لم تزل متفضلا، فبالشكر والغفران مولاي خصنا. علي كبير جل عن وهم واهم، فسبحانك اللهم عن وصف من جنى. وكل حفيظا يا حفيظ من البلاء، مقيت أقتنا خير قوت وحن. تقياسي يا حسيب من الردى، وأنت ملاذي يا جليل وحسبنا. وجد يا كريم بالأعطى منك والرضا، وتزكية الأخلاق والجود والغنى. فاعفو عنا وآفنا ويسر علينا يا مجيب أمورنا، ويا محصي الأشياء يا مبدع الورى، تعطف علينا بالمسرات والحنا. أعدنا بنور يا معيد وأحينا على الدين يا مهي الأنام من الفنا. مميت أمتني مسلما وموحدا، وشرب بذا قدري كما أنت ربنا. ويا حي يا قيوم قوم أمورنا، ويا واحد فرج كروبي وغمنا، ويا صمد فوضت أمري إليك لا تكلني لنفسي وعادنا رب سبلنا. ويا قادر قدرنا على صدمة الإداء، ومقتدر خلص من الغير سرنا. وقدم أموري يا مقدم حيبة خير إدانا يا مؤخر بالمنى. ويا أول من غير بدء وآخر بغير انتهاء أنت في كل حسبنا. ويا ظاهرا في كل شيء شؤونه، ويا باطنا بالغيب لا زلت موسنا. ويا واليا لسنا لغيرك ننتمي، فبالنصر يا متعالي ينكم إذنا. ويا بر جد لي بتوبة نصوح بها تمهو عزائم جرمنا، ومنتقم هاك انتقم من عدونا، عفو رؤوف عافنا ورعفا بنا. ويا مالك الملك العظيم بقاره، جلال الطوف بنا بأمورنا. ويا مالك الملك العظيم بقهره، ويا ذا الجلال الطف بنا في أمورنا. ويا مالك الملك العظيم بقهره، ويا ذا الجلال الطف بنا في أمورنا. ويا مقصد الاستقامة قونا، جامع فاجمع عليك قلوبنا، غني ومغن أغننا بك سيدي، ويا مانع منا كل كرب يهمنا، ويا ضار ضر المعتدين بظلمهم، ويا نافع انفعنا بأنوار ديننا، ويا نور نو ظاهري وسرائري، بحبك يا حالي وقوم طريقنا، بديع فأتحفنا بدائع حكمة، ويا باقيا بك أبقنا فيك عفننا، ويا وارثا ورثني علما وحكمة، رشيد فأرشدنا وحسن يقيني صبور ووفينا بأسمائك الحسنى دعوناك سيدي تقبل دعانا ربنا واستجب لنا بأسرارها عمر فؤادي وقو بها ذوقي ولمسي وعقلنا ويرسل بها أمري وقوي عظائمي وذك بها نفسي وفرج كروبنا علمي ورزقي وهمتي وحسن بها خلقي وخلقي مع العنا وهب لي بها حبا جليلا مجملا وزدني بفرط الحب فيك تفننا. رباه كشفا مقدسا لأدري به سر البقاء مع الفنا وجد لي بجمع الجمع فضلا ومنة وداوي بوصل الوصل روحي من الضنا وسر بي على النهج القويم موحدا وفي حضرة القدس المنيء أهلنا ومن علينا يا ودود بجذبة بها نلحق الأقوام من سار قبلنا ومن علينا يا ودود بجذبة بها نلحق الأقوام من سار قبلنا ومن علينا يا ودود بجذبة بها نلحق الأقوام من سار قبلنا وصل وسلم سيدي كل لمحة على المصطفى برايا نبينا وصل على الأملاك والرسل كلهم وآلهم والصحب جمعا وأمنا وسلم عليهم كل ما قال قائل تبارك ربي لك السنا. Allah ya gafarta mana, Allah ka ladafa mana, Allah kai mana duban rahama. Dukkanin alheri Allah ka ba mu, dukkanin abinki Allah ka kare mu. Hali da ake ciki na kuncin rayuwa Allah ka yaye mana, fitintinu da muke samu Allah ka yaye mana. Musulmi duk inda yake Allah ka agaza masa. Muna roƙon Allah ta'ala musulmai da suke Falastin Allah ka ba su nasara akan Yahudawa. Falastinawa Allah ka ba su nasara akan Yahudawa. Allah ka ba su nasara akan ƙasar Isra'ila. Wannan ƙasa ta mu Najeriya Allah ka sanya mata albarka. Abubuwan da suke damu mu Allah ka yaye mana. Rashin tsaro da muke fama da shi a sassa na arewacin wannan ƙasa da ƙasar gabaki dai Allah ka yaye mana. Yan ta'adda da suka gallabi mutane Ubangiji Allah ka yi mana maganin su, da su da waɗanda suke ɗaura musu gindi Allah ka yi mana maganin su. Dukkanin waɗanda suke azabtar da bayinka, suke hana mu saka, suke hana mu kwanciyar hankali, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Tsananin rayuwa da yake damun al'umma Allah ka yaye mana. Dukkanin abin da zai sa mutane cikin damuwa Allah ka yaye musu. Wa Ubangiji Allah ka latsafa mana, Allah ka sassauta mana rayuwa. Ko abubuwa da suke zama tsada gare mu saboda ana tsadar man fetur da tsadar dala da karewa tattalin arzikinmu, Allah ka damu tattalin arzikinmu, Allah ka damu darajar kuɗinmu. Ubangiji muna dogaro zuwa gare ka, Allah kai za ka iya mana, Allah kai za ka iya mana, Allah kai za ka iya mana. Ubangiji Allah ka fidda mu a cikin mu halin rayuwa, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka amintar da mu ga dukkanin abin da zai dame mu, Allah ka amintar da mu ga yunwa, Allah ka kare mu da dukkanin yunwa, Allah ka kare mu da dukkanin tashin hankali, Allah ka ladafa wa bayinka kasuwanninmu, Allah ya kawo ciniki mai amfani. Dukkanin abin da zai zama musiba gare mu Allah ka yaye mana shi, da abin da kake damuwa gare mu Allah ka yaye mana shi. Ubangiji waɗanda ka bawa jagoranci a ƙasar nan da dukkanin matakai Allah ka riko da hannayensu, ka sa su kance masu rahama ga jagorancin da aka ba su. Allah ka sa masu adalci da amana. Ubangiji idan ba masu shirya ba ne ba Allah ka canja mana mafiya alheri da su, Allah ka canja mana mafiya alheri da su, Allah ka canja mana mafiya alheri gare su. Inda muke mun tara a wannan guri mai albarka, dukkanin wanda yake wani abu ya dame shi Allah ka yaye masa, dukkanin wanda ake masa bashi Allah ka bashi abin da zai biya, dukkanin wanda yake wani abu ya dame shi na kuncin rayuwa Allah ka yaye masa, dukkanin wanda yake ya sa wani al'amari na alheri a gabansa Allah ya agaza masa. Allah ka zama gatanmu, Allah ka latsafa mana, Allah ka jibanci al'amuranmu. Akwai wasu bawan Allah ya kawo sadaka yana neman a masa addu'a, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Wannan makaranta da ta shababu da muke tafi da ita, duk wanda yake taimakawa a cikin ta, Ubangiji Allah ka saka masa da alheri. Wanda suke taimakawa a cikin wannan makaranta, suke ba da gudunmawa akai akai, Allah ka saka musu da alheri. Akwai Alhaji Kabiru Sani Kwangila da yake bamu a gas muke kunna inji, Ubangiji Allah saka masa da alheri. Da kuma waɗanda suke taimakawa da sadakoki muke tafi da wannan makaranta, Ubangiji Allah ka saka musu da alheri. Abinda suka bayar, Ubangiji Allah ka karɓa musu, Allah kuma ka ninka musu. Allah, yadda suka kula da addininka, Allah ka kula da rayuwarsu, Allah kula da rayuwar zuriyarsu, Allah ka ji ga magabatansu. Wanda ko da kwandala ya kashe akan ciyanin addinin Allah, Allah ka karɓa masa, Allah ka karɓa mana don girman zatinka. Wannan taro da muka yi, duk wanda suka taimaka a ciki, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka saka musu da alheri. Wannan ƙasa ta mu, mun yi addu'a, Ubangiji Allah, duk halin da cikin wuce, Allah ka yaye mana wannan basussuka da wannan ake dora wannan ƙasa. Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Su ma 'yan ƙasa, duk wanda yake kuɗinsa ya makale a wani guri, Allah ka fito su da kuɗinsa. Duk wanda kuma ake bi bashi, Allah ka bashi abin da biya bashi. Kasuwanninmu, Allah kawo ciniki mai amfani. Harkar iliminmu, Allah ya kawo imamin ilimi amfani. Harkar lafiyarmu, Allah ya gyara asibitocinmu, Allah ya gyara harkokin lafiyarmu, Allah ya gyara harkokin tsaronmu, Allah ya gyara harkokin iliminmu. Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama. Alherai da yawa da muke nema, da wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, muna roƙon Allah, Allah ka ba mu. Abinda muke nema, sharri da musiba da bala'i da rashin tashin hankali da abin ki da muke neman Allah ya kare mu, da wanda muka ambata da wanda ba ambata ba, Allah ka kare mu. Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka ba mu nutsuwa, Allah ka dora mu akan tabarkin tsira, Allah ka dora mu akan siratul mustaqima, Allah ka dora mu akan siratul mustaqima. Allah ka ba mu fahimtar alqur'ani, Allah ka ba mu ikon koyi da manzon Allah, Allah ka ba mu fahimtar alqur'ani, ka ba mu ikon aiki da alqur'ani, ka ba mu ikon aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, da abin da muke na daidai wanda ka yarda da shi, Allah ka ɗauki numfashin muna kai. Ya Allah, da abin da muke na kuskure ba mu gane ba, Allah ka ganar da mu, Allah ka ba mu ikon barin sa, Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama, Allah ka ba mu istiqama. Jami'an tsaro, Allah ka ba su istiqama. Dukkanin waɗanda Allah ka ba su istiqama. Malaman makaranta, Allah ka ba su istiqama. Likitoci, Allah ka ba su istiqama. Yan kasuwa, Allah ka ba su istiqama. Dukkanin wanda yake tafi da wani al'amura wanda ya shafi al'umma, Allah ka ba su istiqama. Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka dora mu akan daidai. Yanzu za mu riƙi a Halifa, Allah ya kara masa lafiya, Sheikh Abdulkadir Abubakar Ramadan, wato wanda yake dan uwan malam, wanda ya halarce mu a wannan taro mai albarka. Za mu nemi tabarrukinsa ya rufe wani taro da ya cika mu taro da addu'a.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wanda aka gudanar da maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan makaranta ta Alƙur'ani, Shababul Qur'an mai albarka. Ubangiji Allah ya karɓa abubuwan da malam ya roƙa, Ubangiji Allah ya amsa, Allah ya biya bukatunmu, Allah ya sa mu samu ceton manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita shi maulidi da ake ta yi, wato kullum yau da gobe ni'imomin Allah sabuntaka suke yi gare mu. Yau wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. To saboda haka shi kuma maulidi da muke yi jaddada godiya muke yi ga Allah. Saboda haka ba zai zama yayi yawa ba, duk abin da za a gabatar jaddada godiya muke yi ga Allah subhanahu wataala da kuma yake bamu irin kwanuka masu albarka cikin biyayya gare shi.
Kamar da Allah ya ce wa zakirhum bi ayyamillah, wato irin wayannan kwanuka kwanuka ne waɗanda yake na Allah subhanahu wata'ala, wanda ake gudanar da yabo da sira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarkarsa, Allah ya sa mu haɗu da shi a aljanna, mu zauna tare da shi a jannatul firdaus. Iyayenmu Allah ya sa suna tare da su. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahluhu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma stajib du'ana washfi mardana warham mautana وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا واقبلنا بحرمة الفاتحة. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.